Farida.
Na'am, Mommy.
So nake in miki magana akan zoben nan. Kika ce kin san zoben nan ko kin taɓa ganin sa?
Haka nake tunani.
Tunani kike ko kuma kin tabbatar kin gan shi a wani gurin?
Tabbas na taɓa ganin zoben nan a hannun wani. Amma maganar gaskiya na kasa ganewa a hannun mace ne ko namiji, a nesa ne ko kusa.
To amma fa ki sani, gano inda kika ga zoben nan shine babban mafita a wurinmu kuma shine zai taimaka wa mahaifinki.
Insha Allahu zan zauna in yi tunani sai na gano a ina na ga wannan zoben, tunda wannan abin da ya shafe mu ne ai.
Shikenan.
Kayanku suna hanya. Yau muna 19 ga wata, 31 ga wata silinda za ta sauka da kaya.
Sai dai ka canja. Kana nufin za mu yi ta jiran ka ne har wa'annan kwanakin?
Na yi haka ne don kan 'yan sanda su kama ni. Ka san sabuwar gwamnati ce wannan. Fasa ƙauri baya yiwuwa.
Ni ma na yi wannan tunanin hakan za ta iya faruwa, amma duk da haka ka zo a daidai lokacin da muke buƙatar za ka yi mana wani aiki.
Shin zai mana aikin ne a madadin kayanmu?
A'a, zai ba mu kayan mu kuma zai mana aiki kuma za mu biya shi.
Kisan kai ne ko ki murmura ce?
Farin wata mai haskake duhun dare, bakin ciki ne jefa kai a damuwa. Farin wata, farin wata, farin wata, farin wata.
Ma kin samu tarbiyya. Ai duk wanda yake da ilimi ya fi ƙarfin jahili.
Na gode sosai. Kaga ba kowa ba ne yake gane haka, yawanci sai masu ilimi ne suke ganewa.
Amma za ki ci gaba da zuwa gidanmu.
Ba matsala, in kuna bukatan haka insha Allah kullum za ku dinga gani na hanyar gidanku.
Da ko kin dinga ganin mu gidanku ba kakkautawa.
Allah ya sa to.
Ina fatan ki bani lambar wayarki saboda mu ƙara zumunci ko?
Okay, to ba matsala. Kawun samu. Ka kira sai yi saving.
Duk wata alama da kuka gani an bari bayan an aikata laifi. Sai dai Allah ya nufin tona asirin waɗanda suka aikata wannan laifin. Sai dai in masu binciken suka yi sakaci. Wannan zoben kaɗai zai iya samu kama waɗanda suka aikata wannan laifin.
Amma ta yayan yarinya ta san wannan zoben? Ta taɓa ganin shi a hannun wani, sai dai ta manta inda ta gan shi.
Dole za ta tuna. Kuma zai zama na gida ne wanda ya aikata laifin. Zai zama ko dai saurayi ko ƙawa. Ba su da samari ne?
Eh to, abin da ba mu tambaye ta kenan ba. Amma abin da muka gaya mata, duk lokacin da ta tana to ta sanar da mu.
Ya kamata lallai ku sa ido a kansu. Saboda alamu duk sun bayyana. Idan masu laifin suka gane za su naɗa farmakarsu.
Okay, sir.
A'a. Ku ne haka a tafe?
Ai wallahi.
Ya sannun ku da zuwa yau.
Kina lafiya?
Lafiya kalau wallahi. Ina kuka baro mu haras ɗin ku zo ku kaɗai?
Au, ai mu ma cewa muka yi ba za mu sanar da shi ba in za mu zo, saboda ya taho mu ma ba mu san ya zo ba. Sai sa muka ce mu ma in dai za mu zo ba za mu sanar da shi ba.
Amma dai na san shi ya zo ko?
Eh, ya zo. Ya zo, amma shi ma duk da yake bai ji da wuri ba. Ba Bai daɗe da zuwa ba.
Allah sarki. Ya haƙuri?
Haƙuri alhamdulillah.
Allah ji kansa.
Amin ya rabbi, na gode.
Amma dai ya kamata ce kafin mu tafi ke mana iso gurin mahaifiyarku sai mu mata gaisuwa ko?
Ya kamata a yi dama. To bismillah.
Maji ko?
A sosai ma.
Ashe ashe rayuwa da tsantseni da kyau idan an yi ado da kyan launi. Farin wata haska maraya har birni. Ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni.
To, mu shigo? Kuma sai mu bar gida kuma a baya?
Wannan ne. So ina shigo da takalmi na ko?
Ba matsala, a'a.
Ok, mu cire ne?
Bari na je na kira muku momin ta ku gaisa.
Ok, to ba matsala.
Na gaji.
Lafiya.
Lafiya.
Lafiya gida.
Na mutanen gida.
Madalla, ya karin haƙuri.
Alhamdulillah.
To Allah ji kansa.
Amin amin.
Momi, wannan shine Kabir, wannan kuma shine Abdul. Aminan Maharas kenan na kud da kud.
To shi kenan. Shi dai yaro idan ya girma ba abin da zaka gaya masa da ya wuce abu biyu, su ma shawara ne. Duk abin da ya zama na alkhairi ne, ku yi ƙoƙari ku aikata shi. Wanda ya zama na sharri ne, ku nisanta da shi, ba ma ku aikata shi ba. Wannan shine shawara ta aurenku. Allah kuma ya muku albarka.
Amin amin wallahi amin.
Ni bari in shiga daga ciki.
To mun gode. Ban ga ita kanwar take ba.
Au, Nabila? Tana ciki, bari in je in tado ta.
Okay.
Hello, salam Farida. Kin ga ina gida wallahi.
Ga abokanka yau sun zo gida gaishe mu. Ka san ban taɓa sanin cewa suna da mutunci ba sai yau?
Su waye kuma abokai na?
To wani abokan na ka sani? Bari dai in bashi. Kabir gashi.
Abokina ya aka yi ne? Ai da yake mun mata bayani cewa baka san za mu zo nan ba shi yasa. Ashe ma lokacin da abin ya faru kan wata ga wanda yake san ai. Eh, ai ga ta ma a zauna a gaba na yi. Ok, to na gode.
Sannunku da zuwa.
Kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Ke ce wadda kika ga an kisan a gabanki ko?
Eh, ni ce.
Ashe ashe rayuwa da tsantseni.
Ya sunanki ne?
Sunana Nabila.
Nice name. Yayi.
Ma Nabila, kada ki yawaita surutu a gaban mutane ki ce kin ga fuskan ɗaya daga cikin waɗanda suka aikata abu, saboda kin san shi mugu ba shi da kama. Za ki iya zuwa ki je ki surutu a gaban waɗanda suka yi. Wani abu ya biyo baya.
Gaskiya ne.
Kin gane ba? Ki bari a hankali komai zai bayyana.
Ai an gaya mata. Kuma tunda 'yan sanda sun riga sun shiga ciki, insha Allahu babu abin da zai faru.
Surutun ma ba shi da amfani sosai, kuma hakan gaskiya ne.
Allah ya samu dace.
Gaskiya ne wannan.
A wayan ku.
Mu za mu koma ko?
Eh, za mu tafi.
Sai mu ce.
Ba matsala, kya ce waje a tafi ko?
Nabila.
Thank you.
Bakin hali ke sanya mutum ya yi shayi idan ya aikata domin nan hali.
Ka san cewa na ɗauki hotonta?
Kai almuntar nake ganin ka fa, na ga lokacin da ka ɗauka.
A ba Allah.
Haba.
Kai, amma kawunan su yayi matuƙar haɗuwa sosai.
Haka suke ai, ko a makaranta ba sa rabuwa da Maharas. Amma kin san na yi mamakin zuwan su tare nan?
Me yasa?
Duk da cewa Maharas bai taɓa gaya min wata aibu da suka faɗa a kaina ba. Amma sai ina ganin kamar ba sa supporting ɗin soyayyar mu da shi.
Ki tuna mana, ai da a lokacin da baki bai Maharas dama ba, dole su nuna miki haka. Amma yanzu fa.
Lalle hakan za ta iya fuke, haka ne ma.
Farida.
Na, mommy.
Saboda mu san wani irin mataki za mu ɗauka, shi ne dalilin zuwanmu.
Abdul, kawai ka faɗa masa gaskiya, tun da har yarinyar nan ta ga fuskarka, to dole sai ta mutu.
Wai kai wani irin mutum ne? Shin ba ka da imani ne? Ko ba salama a cikin zuciyarka?
Idan yarinyar nan ta nuna ka, kamar ta nuna mu ne.
To ba za a kashe ta ba.
Kai, dole sai ta mutu. Idan kuma kana da hanyar da zaka iya tare mu, bismillah, sai mu zuba mu gani mu da kai dan halaka fasa.
Kai Maharas, wannan ita kaɗai ce mafita. Idan kana ganin hakan shine, ka je ka yi tunani.
Rayuwa da tsantseni da kyau idan an yi ado da kyan launi. Farin wata haska maraya har birni, ashe ashe waɗansu a rai kwai rauni. Fitar hazo kan sanya gari ya yi muni, ƙidaya ce ke daidaita ma'auni. Salo salo daidai da zamani, farin ciki ko kishiyarsa sai kallo.
Kai. Kai wace ba. Kai bala'i ba.
Shefi aboki na. Ya ne? Wannan kwano ai ni ta nan ma zan fara. Ah, wannan bakin ciki ne. Wannan mugunta ce.
Kai.
Akwai wani show dama da za mu leƙa. Amma ba kwanan nan yayi.
Kai. Na gode ba.
Allah sanya.
Na gode, na gode.
Allah sanya.
Na gode.
Allah sanya. Allah sanya.
Na gode.
Abokina.
Eh?
Aboki.
Kai. Ya aka yi?
Kai. Anya ko wannan gayan.
Akwai wani kuwa?
Akwai wala? Kai, wala sai kawo kaji.
Gaskiya ɗan yana na ka samu mota mai kyau.
Eh mana. Dole ne ai. Dole ne ina gaya ma.
Yarinyar nan sai da kai.
Ah, godiya nake. Godiya nake sai na shigo.
Sai ka shigo. Wallahi ya samu mota mai kyau.
Shege abokina. Yi ba ba fa. Yanzu kuma. Ranke daɗe. Tuba nake.
Da kai me?
Tunda na je sau ɗaya ban ƙara koma ba, kimin afuwa.
Kar ka damu. Motar wa ka shigo?
Wannan shine hawana da ita na farko tunda babana ya sani ita.
Kai dan Allah. Mun yi mota amma shine baka kira ni ka gaya min ba?
Ya za na gaya miki bayan kina cikin alhinin mahaifinki? Ya za na miki magana wata mota?
Farin wata haska maraya har birni.
Ashe ashe waɗansu.
Da ƙarfe 8 na dare zai rinka zuwa muku duk ranar Alhamis, kuma sunan tashar Hasken Dala. Ka danna subscribing, ki danna subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon farin wata a tasha mai suna Hasken Dala.